Sama da mutane miliyan 1 ne ke cikin tsaka mai wuya a birnin Maiduguri da ke Arewa maso gabashin Najeriya, sakamakon bala'in ambaliya da ba a taɓa ganin irinta ba sama da shekaru 30 da suka gabata. Shin menene girman wannan matsala, kuma wace barazana al'umma ke ciki a halin yanzu? Bayan barnar da ambaliyar ta fara daga ƙarfe 2 na tsakar daren ranar Talata, jama'a sun shiga tasku. Bayanai daga gwamnatin jihar na cewa kawo yanzu sama da mutane miliyan 1 wannan ambaliya ta shafa. Kusan dukkanin hanyoyin sufuri sun katse a birnin na Maiduguri. Wasu bayanai da ba na mahukunta ba sun ce ambaliyar ta mamaye fiye da rabin birnin Maiduguri. Duk da wasu rahotanni na cewa an ɗan fara ganin tsagaitawarta a wasu sassa. Wata babbar barazana da aka shiga shine yadda manyan masu aikata laifi suka tsere daga gidan yari saboda ambaliyar, kuma hakan ya jefa tsoro cikin rayukan jama'a. Ambaliyar ta tirsasa wa jama'a zuwa wasu wurare da ke wajen gari da ake da fargabar tsaro saboda 'yan Boko Haram. Daga cikin fargabar da ake ciki a wannan birni na Maiduguri yanzu haka, akwai barazanar kiwon lafiya da batun abinci da ruwan sha da sufuri da tsayawa harkokin ilimi da dakatawar sha'anin tattalin arziki kacokan a jihar. Wata ƙarin babbar barazana ita ce ta tsaro da kuma ta namun daji da suka ɓalle daga inda aka killace su. Tuni hukumomi suka tabbatar da cewa suna aiki tukuru domin taimakawa jama'a. Kuma gwamnan jihar Babagana Umara Zulum ya ce gwamnatin tarayya ta aike da naira biliyan 3 domin fara ayyukan jin kai gadan-gadan, yayin da buƙatar agajin gaggawa ke ƙaruwa a birnin na Maiduguri.